Big Ladies kashi na 5. Suna ƙarasowa Ashman ta saki hannunta tare da buɗe bayan mota inda yake zaune, ta faɗa jikin shi tana saki ihun murna. Haka yasa cikin sauri ya rufe kunnen shi domin baya son hayaniya, amma ba zai iya takura ma little sister ɗin shi ba. Ɗago ta yana watsa mata rikitattun idanun shi kamin ya ce, "Sai yaushe zaki girma?" Ɗan murmushi ta yi cikin jin daɗin ganin shi ta ce, "Ba zan taɓa girma ba a gaban ka yayana. I miss you so much wallahi big brother. Ka ƙara kyau sosai." "Really?" Ya faɗa yana ɗaga mata gira ɗaya. "Sosai ma kuwa yayana fa. Na manta big brother, tare muke da my bestie, ga ta nan a waje, kuma wallahi yunwa muke ji. Abinci ma za mu ci, ka zo." Ɗan yamutsa fuska yayi kamin ya ce, "Okay, mu je mu ci abinci, ni ma zan ci. Ki ce ta shigo mu tafi," ya faɗa kamar baya so. Cikin sauri tana fita tana cewa Muzilat da ke tsaye suna gaisa da Captain Harun ta ce, "Shigo in ji big brother," ba don ta zo ba. Ta buɗe gaban motan ta shiga saboda a nan ta ga Captain Harun ya shiga. Gudun kar ta yi wa bestin ta wulaƙanci, tana shiga wani haɗaɗɗen ƙamshi ne ya ratsa zuciyarta ya daki hancinta, sai da ta lumshe kyakkyawan idanunta kannan ta sauke ajiyar zuciya. Haka kawai ta ji gabanta na faɗuwa. Ta ɓangaren Janar Ashfaq ma haka abin ya kasance, shi ma haka kawai ji zuciyar shi na bugawa da sauri kamin ya ji sweet voice ɗinta tana faɗin, "Barka da rana ya Ashfaq, ka zo lafiya?" Shiru yayi kamar bai ji ta ba, sai da ya ɗan daɗe kannan ya amsa ya ce, "Alhamdulillah." A ranta ta ce, "Oh, daman ka ji ni ɗan rainin hankali kawai, ba dan bestie ba kai ka isa na gaida ka balle ka wani share ni." Su kuma suna baya sai surutu Ashmat ke zuba masa, amma gabaki ɗaya hankalin shi na ga Muslat. Mamaki yake yanda yake kallon ƙasan kujerar da ta zauna, duk ta mamaye gurin har gefen bambam ɗinta. A haka har suka ƙarasa restaurant ɗin da za su ci abinci. Japan. Saniyan ce a zaune, gefe kuma Joseph ne. Wani classmate ɗinsa yana koya mata wani subject. Hankalinta na kan abin da yake koya mata, amma shi sam baya nan, yana can ya lula duniyan manyan breast ɗinta da duk rabin su suna waje bata rufe ba. Magana take yi masa amma sam baya jin ta. Ɗago wanda za ta yi ta ga idon shi ƙyam akan breast ɗinta. Murmushi ta kana da riƙo hannun shi. Haka yasa ya yi firgita ya dawo daga duniyar tunanin da ya je. Hannun shi ta ja suka shiga cikin falon gidan nasu inda sauran big ladies ɗin ke zaune suna kallo, kowaccensu kamar a tsirara take. Abuja. Suna shiga ciki suka yi odan, kowa ya faɗi abin da yake so. Shi dai oga juice kawai aka kawo masa. Ita ko Zilat kayan fruit, Ashmat kuwa samosa ce. Dukansu sun fara cin abin da suke buƙata amma banda Ashfaq da ke zaune kawai yana danna wayarsa. Sun yi nisa cikin cin abincinsu kamar an ce Zilat ta ɗago kanta, kawai sai ta ga wani abu na yawo a cikin juice ɗin Ashfaq kamar tsutsotsi har da wani hayaƙi a ciki. Mugun mamaki abin ya bata, haka yasa ta kafa kofin da ido. Tunani take, wannan menene a ciki, ta yaya za ta hana Ashfaq sha, domin ita sam hankalinta bai kwanta ba da lemon, sai ma ta ji gaba ɗaya fruit ɗin sun ishe ta. Kallon Ashmat ta yi da ke cin nata abincin hankali kwance, cikin sauri ta riƙe hannu tana faɗin, "Bestie, mom fa ta bamu wani abu yana can house ɗinki, kar ki cika cikinki da yawa, kin ji?" Ido Ashmat ta waro tana kwaɓa fuska ta ce, "Shine baki faɗa min ba? Sorry, ni ma yanzu na tuna." Wayar ta ce ta yi ƙara, ta nemi ɗauka, cikin sauri ta ɗauke ta tare da miƙewa za ta bar gurin. Da ƙarfi ta tura tebul ɗin, sai ga cup ɗin gaban Ashfaq ya faɗi, duka juice ɗin ya zube. Da ƙarfi ya ja baya ganin zai taɓa masa jiki. Yana watsa wa Zilat rikitattun idanuwan, cikin jin haushi ya miƙe a hasale. Ita ko Zilat murmushi ta yi ganin ta yi nasarar hana shi shan wannan abin da bata san ko meye ba. Ashfaq ko miƙewa ta yana faɗin, "Subhanallah, mun yi arziki bai zubar ma big brother a jiki ba." Yana fita motar shi ya shige yana jin zuciyar shi na mishi zafi sosai. Shi yasa a rayuwar shi ya tsani mace, domin mata ba su da hankali. Ko wannan ma ya rasa me yasa ya kasa dalla mata maruka, ko don tana bestin Ashmat ne, oho. Amma ya tabbata da wata ce sai ta gane ba ta da wayo. A haka suka shiga cikin motar suka same shi. Suna shiga Captain Harun ya ja motar suka nufi school ɗinsu. Japan. Ɗagowa suka yi suna kallon Saniyan da Joseph ɗin, da ido ta yi musu alama, haka ya sa Kushfa tasowa tana faɗin, "Welcome friend, ya kake?" Ta shafo joystick ɗin shi, shi ko da ido kawai yake bin su, duk ya susuce ganin sa haka kamar tsirara. Kamo hannun shi Tina ta yi tana ɗora akan breast ɗinta, aiko kamar jira yake ya damƙi breast ɗin yana murza cikin sauri yana sauke numfashi. Ita ko Risha dan shi ta zuƙe tare da fitowa da jikin shi. Haka yasa Joseph ya fara nishi yana miƙa.
Janyo shi suka yi suka zaunar da shi akan kujera, kannan suka cire mishi komai a jikin shi, suka bar shi daga shi sai farar fatar jiki. Su ma kowacce ta koma tumbur, sai dai Joseph sai shiɗewa yake kamar wanda zai sabida wannan kayan alatun da yake kallo a filin Allah. Wani tebur Risha ta janyo tare da ware ƙafafuwan Joseph ta ɗaura a kai. Kannan ta ƙara taɓo shi yanda ya kasance bayan shi na kan kujera, ƙafafuwan shi na kan tebur, sai ya kasance ɗuwawun shi na tsakiya, ba sa kan tebur ɗin kuma ba sa kan kujera. Joseph tun da ya sai kamar ya suma. Yana kallon su yana murmushi kawai yana saki, domin sun jiyar da shi ya ƙoshi, baya buƙatar ƙari kuma yanzu sai dai ko wani lokaci, domin zai iya rantsuwa bai taɓa jin irin wannan daɗin ba. Kushfa ce ta karɓi wayarsa tare da saka masa account number. Ai kuwa cikin sauri ya musu transfer ɗin maƙudan kuɗi. Sai da suka ga alert kannan suka tashi, kowacce ta shiga bedroom ɗinta domin ta yi wanka ta kintsa kanta.
Bayan Risha ta yi wanka, ta ɗauko wayarta tare da ƙara gwada kiran ƙawar ta ko za ta ɗaga. Ai kuwa ta yi sa'a, ko da ta kira Zilat na zaune suna cin abinci ita da Ashmat a hostel ɗinsu. Haka ya sa Ashmat ta ɗaga wayar cikin sauri ganin my sweet sister akan fuskar wayar. "Hello my Risha, ya kike, ya Japan?" "Lafiya ƙalau bestie Z, ki ce kuna tare." "Eh mana Aunty Risha, ya karatu?" "Alhamdulillah Ashmat, kuna lafiya ko?" "Lafiya ƙalau muke aunty." "Masha Allah. Ina ƙawar taki sarkin fushi?" Dariya Ashmat ta yi kannan tana faɗin, "Ga ta aunty." Ta miƙawa Zilat waya. "Hello Zilat ɗin Abba, wai me yake faruwa ne na fushi? Ina ta kira ba kya ɗaga. Ko me ya zafi haka? Kin dai san haka kawai ba zan iya ɗaukan wayar ki ba. Abin da ya faru a wancan ranar, ko da kika kira ni muna cikin lectures ne, kuma wayata tana hannun Kushfa. Shi yasa, amma ki yi haƙuri kin ji my little sister?" Ɗan murmushi Zilat ta yi kamun ta ce, "Shikenan, ya wuce aunty, amma please kin san na gaya miki ni dai hankali na bai kwanta ba da waƴannan ƙawayen naki. Kina ganin zaman ku tare ba wata matsala?" "No, ba komi wallahi sister, dan Allah ki daina wannan tunanin please, kin ji?" "Shikenan, na daina. Yaushe zaki zo Nigeria?" "Zan zo very soon sis. Ki gaida min da mom. Take care of yourself. Bye bye." Okay, kannan ta yanke kiran.
General Ashfaq kwance yake akan makeken gadonsa, lumshe kyawawan idanuwan shi yake ya lula cikin tunani, gaba ɗaya hankalin shi na kan Muzlat. Kowa ya rufe idon shi ƙugunta yake gani a lokacin da take zaune a mota, shi gani yake ko wani abu ta saka a jikinta ya haka, amma dai koya ne wataran zai saka ido domin ya tabbatar da zarginsa. A ɗayan ɓangaren kuwa muryarta ta kama yi mishi gizo, ya rasa me yasa, kuma da ya ji haka sai zuciyar shi ta buga da ƙarfin gaske. Ɗan ƙaramin tsaki ya ja domin gani yake duk da bai ganta ba, ba za ta dame shi ba. Shi sa a rayuwar shi ya tsani mace ta raɓe shi in dai ba little sister shi ba. Fitinanniyar yarinya kawai, ko me yasa suke ƙawance da Angel oho, ya faɗa a ranshi. Wayar shi ya janyo tare da kiran Ashmat. Ta yi ringing har ta tsinke ba a ɗaga ba, sai da ya kira a karo na huɗu domin har zuciyar shi ta fara tsinkewa saboda bai taɓa yi ma Ashmat kira ya wuce ɗaya ba ta ɗaga ba. Har za ta tsinke ja ɗaga, amma sai ya ji muryar da ke masa gizo tun ɗazu. Kamin ya magana sai ya ji an ce, "Wash Allah na zafi, wallahi basi ba zan iya shafa shi ba." Kamin ta ce hello, tana bathroom ne. Ai bai tsaya ya ƙarasa jin abin da za ta faɗi ba yanke wayar saboda wani mugun miƙewa da tsigar jikin shi ta yi tare da harba da mazantakansa ta yi lokaci ɗaya. Sai da ya dafa abar da sauri, wanda haka bai taɓa faruwa da shi ba sam a rayuwar shi. Ba zai ce baya sha'awa ba, amma bai taɓa yi saboda mace, sai dai kawai abin da Allah ke kawo wa kowane namiji lokaci zuwa lokaci. Mirgina ya sauri bayan ya jefar da wayar, ya rubda ciki yana danna hajiyarsa da mararsa saboda wani irin murɗa da ya ji tana yi. Ita kuwa Mizlat yankewa ta yi da reza, shine Ashma ta bata wani mai ta ce ta shafa, shine fa abin tashin hankali har take wannan ihu. Ganin an katse wayar kawai ita ma sai ta ajiye wayar ta shiga sha'anin gabanta. A gefe ɗaya kuma ta kasa manta abin da ta gani cikin juice ɗin Ashfaq ɗazu, kuma ta yi alƙawarin sai ta gaya ma mom. Lagos. Amma bayan ta koma gida washe gari ta shiga shirye-shiryen yadda za ta aiwatar da abubuwanta kamar yadda suka tsara ita da bokanta. Zaune take a bedroom ɗin su Jidda tana haɗa wasu ruwan magani da za ta yi amfani da shi saboda abin da Ashfaq ya sa aka yi mata. A ranta take ƙudurta ko da za ta yi yawo tsirara sai Jidda ta auri Ashfaq, kuma sai ta karya kadarin ko su waye abokanan takaranta akan muradinta. Kiran waya ta gani da baƙuwar namba, tana ɗauka ta ji jibgegiyar muryar boka ɗan Tsita ne yana faɗin, "An ɓata mana aiki na farko, kar ki bari a rasa sauran domin an hana shi shan wanda muka zuba masa, sabida haka ki sani sai kin yi da gaske." "What? Waye ɓata mana aiki ɗan Tsito?"
Wannan duk ba shi ne bane abin yi, abin da ya dace kawai ki yi gaggawa aiwatar da naki. Shikenan, zan yi ƙoƙarin haka. Ta yanke wayar ɗan tsita ta shiga kiran Ashfaq, amma har ta katse bai ɗauka ba. Cikin jin haushi ta ajiye wayar tana tunanin abin da ya dace ta yi. Ita ba fa komai sa take son Jidda ta auri Ashfaq ba, don ta samu cika burinta cikin sauƙi, domin ta san tabbas idan ya auri wata ba Jidda ba, to fa babu ita babu shi har abada a duniya. Ita kuma babu namijin da take so kamar Ashfaq. Bata taɓa sani ba sai bayan da ta auri mahaifin shi, amma da bayan da za a yi ta aure. A haka ta ɓata wannan daren wurin tunanin abin da zai hallaka ta ba wanda zai amfane ta ba. Allah ya kyauta. Washe gari da safe, ko da suka fito dining domin yin breakfast, a nan suka samu Daddy ma ya fito da Yaya Khalil. Cikin girmamawa Suraj ya ce, "Good morning, Dad." "Morning, Suraj, ka tashi lafiya?" "Lafiya ƙalau, Dad." "Morning, Yaya Khalil." "Yauwa, morning, brother." Imran ya ce, "Morning, Yaya Siraj." Murmushi yana dungura mai kai ya ce, "Sarkin nace, har ka na fito don ka riga kowa cinye komai ko? Daddy, ka gan shi ko?" Siraj, ba na son saka ido fatu. Dariya suka yi dukansu kamin 'yan matan gidan suka fito, su ma duk suka gaida kowa, amma babu Jidda a cikinsu. Ammi ko ita ce ta yi serving kowa, kannan ita ma ta zauna. Kallon su Daddy ya ce, "Ina Jidda? Ban ganta ba." Kamin su yi magana Ammi ta ce, "Tana ciki, ba ta jin daɗi ne, shine na kai mata nata can." "Ayya, to Allah ya bata lafiya." Su dai samarai da kallo kawai suka bi ta, domin sun san sarai gaskiya ce ba ta son da gaya Daddy, domin ko ita ta jawo kanta ciwon. Muryar Ammi ce ta katse musu tunanin da suke yadda take faɗin, "Gaskiya Daddyn Ashman, ya dace ka kira shi ya dawo gida, da zuwan shi kuma ya bar gari. Ga nan dukan mu mun yi kewarsa, 'yan uwan shi mu duka muna buƙatar shi, don Allah kai mishi magana ya da haka ba daɗi ai." "Haka ne, kar ki damu Zaliha. Insha Allahu yanzu zan kira shi, kin san halin yaron naki, sai shi ba a iya masa," ya faɗa yana fiddo shi tare da kiran General Ashfaq. Cikin kosa ya ɗauka, fitowar shi daga wanka kenan ya ga kiran. "Hello, morning, Daddy," ya faɗa cikin sweet voice ɗin shi. "Morning, my son. Na fito na tadda baka gida, kuma ka san dukanmu muna buƙatar ka a tare da mu." Shiru yayi na ɗan wani lokaci kamar ba zai magana ba, sai kuma ya ce, "Shikenan Daddy, zan dawo, amma ko wajen wanda na je ita ma tana buƙata na a tare da ita." Dum daram dum haka gaban Ammi domin hands free wayan take. Cikin mamaki Daddy to fa, wace ce take da buƙatar ka, son? Ko ka fara neman mata ne a Najeriya? Ya ƙara zancen cikin tsokana, haka yasa zuciyar GAA bugawa da saurin gaske, sai da ya lumshe kyawawan idon shi kamin ya ce, "Daddy," ya ja sunan sannan ya ce, "Ga little sister fa na ji."